Kaga ana malaria ko ana cuta ko da kai bata kama ka ba, amma ta kama ɗanka, ta kama, ta shigo gida, ta kama wajen mutum biyar, kai na shida ne kawai ya rage. Ka san ai sai haƙuri, in ba haka ba sai mutum ya tafiya ba. Wai kamar wani a gadon asibiti ya ga na gefen sa na dama ya mutu, na gefen sa na hagu ya mutu, washe gari ya ce matarsa kai mu koma gida. Ya tsammanin sun gida gida mala'ikan mutuwa ba zai je ba. Galibi idan cuta ta zo a gari ana yayinta, sai wani ya ga cewa kai ai mafi kyau gare kar ya je garin, ko kuma in yana cikin garin gare sulale ya gudu. To sunnar annabi idan ana irin wannan abu, kai da kake cikin gari baya halatta ka gudu, dole zaka tsaya. Wanda bai riga ya shigo ba aka ce shi kuma kar ya zo. An gane ko? Duk wanda bai shigo garin ba, manzo Allah ce taka barki kar ya shigo har sai wannan cuta ta wuce. Wannan shine tabbatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda yake ciki ya ga bala'in yau wannan ya mutu, yau wannan ya kamu, ya ce zai gudu, wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah. Ka jure ka zauna, ana mutuwa din, ana jin jikin, abin ya kama ka bai kama ka ba, matuƙar ka jure, ka yi dauriya, kuma ka nemi lada a zuci cewa wannan zaman da nake na haƙuri da juriya, ya Allah ba ni lada. To in ka kasance a wannan matsayin, ladan ka shine ladan da za a bai wa shahidi, ko da cutar ta zo kanka ko bata zo kanka ba, ko da ta kama ka ka mutu ko kuma ta kama ka ka warke, duk hukuncin ɗaya ne. Kun gane ko? Dan manzo Allah bai sharɗanta cewa sai wanda ya mutu cikin cutar ba. Ta iya wa wani ya mutu cikin cutar amma bai yi haƙuri ba, bai kuma nemi lada ba, da haka bai da komai. Ta iya wa wani cutar ma bata kama shi ba, amma yana jin tsoron ta kama shi, duk da haka ya jure, ya ɗauki haƙuri, ya bai ma kansa haƙuri, yake neman lada wurin Ubangiji, ko da cutar bata kama shi ba, yana da ladan shahidi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisi ma dangantaka sa da babin a zahiri take, na nuna mana falalar haƙuri. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الله عز وجل قال إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر أوضته منهما الجنة. Wannan ma hadisi ne kudusi. Allah madaukakin sarki ce izabtalaitu abdi bi habibatayhi, idan na mu'amalanci bawa na mu'amalar mai jarrabawa gare shi ta hanyar idanunsa biyu, habibatayhi idanunsa biyu, wato na sa ya rasa ido ya zama makaho kenan. Fa sabara, shi kuma sai ya haƙuri, bai yi fushi da Ubangiji ba, bai nuna damuwa ba wadda za ta sa ya fita ya katsu daga cikin hankalinsa, bai yi haka ba, matuƙar yayi haƙuri, Allah ce awwatuhu minhum aljanna, zan musanya masa su da aljanna, zan musanya masa su da aljanna. Wannan shine dukkan mutumin da Allah ya jarrabta da makanta sai yayi haƙuri, sai yayi juriya, sai ya bi Allah sau da kafa, ya tsayar da tauhidi, ya tsayar da salloli, ya kiyaye dokokin Allah, bai yi koke-koke da damuwa ba da nuna wa mutane larurarsa. Kun san yana daga cikin abin da ake neman kuɗi da shi a ƙasar Hausa, in kana da larura sai ka faɗa, har tallata ta ake yi. Wani ma har ƙarya yake ya sha, ya ɗaura tsumma ko bandeji a jikinsa, ya samu jan fenti ya sa wai jini ne ya ji ciwo, har kawai dan ya samu kuɗi. Kaddara ma cutar ce ta gaske, ba a yadda ka tallata ta haka ba. Kaddara cuta ce ta gaske, kai kukan ka wurin mutane nan yana rushe maka ladan da ya kamata ka samu wajen Allah. Da Allah ya jarrabe ka sai kai haƙuri, to wannan shine daidai. Ka duba Abdullahi bin Ummu Maktum, makaho ne, amma makantakarsa bata hana shi karatu ba, bata hana shi jihadi ba, bata hana shi ba manzan Allah ya halifantar da shi cikin garin Madina. In zai je yaƙi ya ce zo kai ne sarkin Madina kafin yin dawo. To amma yanzu idan mutum ya wakaci ana mula, ai sai infiraji da bakan damiya, ba wani magana. Sai infiraji da bakan damiya. A maimakon ya himmatu wajen ilimi da sana'a, akwai sana'o'in da makafi za su iya yi, makaho kuma zai iya yin karatu. Ka duba babban ishara gare mu, Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, babban mufti na ƙasar Saudiya da ya mutu shekaran jiya, Allah ji kansa da gafara. Makaho ne, tun yana dan shekara 20 ya makance. Gashi bai mutu ba sai da kai shekara 90, shekaru 70 da ya a rayuwarsa yana makaho. Duk Saudiya ko kace duk Hijaz ba mu ga malami irinsa ba a ɓangaren tafsiri, ɓangaren fiqh, ɓangaren tauhidi da fannonin ilimin addinin musulunci masu yawan gaske. Kuma aikin da yake gudanarwa sai ka samu masu ido sama da mutum 20 ba su gudanar maka da shi ba. Wakilci da yake da shi a manya-manyan ƙungiyoyi na duniya ko cibiyoyi na addini ko jami'o'i, Ya riƙe shugaban jami'a a wannan matsayin, mataimakin shugaban jami'a tsawon shekara 9, ya riƙe shugaban jami'a tsawon shekaru 6, duk a wannan matsayin. Gashi na babban mufti, makaho ne. Da haka dan Allah ya jarrabe ka da makanta ba shi ke nuna shi kenan ka tsaya gindin danja kana bara, kana cewa kaza, kana cewa kaza. Wannan a irin nan ne da muke da ci baya ta fuskar addini da rayuwa, sai muke ganin irin waɗannan al'amura. Amma ta inda aka ci gaba ba haka al'amura suke ba. Ita bara ko roƙo abin da yake gadar da shi, wata larura ta faɗo maka wadda ba za ka iya in mata ba sai ka tambayi wani. Da zaran ka samu wannan abin da za ka magance larurar shi kenan kuma ka yadda kokon baraka. To wannan shine yadda bara take a tsarin musulunci. Amma da dai musulunci ba zai taɓa yadda ba ga 'ya'yansa su riki bara a matsayin sana'a ta yau da gobe. Allazi wahidun turawan sidi, wannan ko alama ba koyarwar addinin musulunci ba ce ba. Addinin musulunci na son 'ya'yansa su zanto masu sana'a, masu dogaro da kai. Amma larura ta iya faɗowa mutum, ko yana da aikin yi gobara ta zo ta kama gidansa, ko yana da aikin yi matarsa ta zo naƙuda ta shiga cikin halin kakanika. To kaga wannan kafin a yi albashi dole zai shiga ta idan dan albashi ne. To sai ya tambaye ka taimako, kana da abin da zaka bashi sai ka taimaka masa. Wannan ya halatta ya taimaka, dan ga matarsa tana asibiti jinin ta zai kare ba ya da iya, kuma gashi wata ya raba tsakiya, hantsi ya dubulo da yi, kafin a je ƙarshen wata ya jiga ta, ya nemo ne bashi bashi bai bashi ba, ko abin da za a bashi inda zai albashi gaba ɗaya albashinsa in ya ɗauka biya ma ba zai iya biyan bashin ba. Kaga nan gurin dole na buƙatar tallafin jama'a. To kuma addinin musulunci ya wajabta mana mai tallafi a irin wannan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Manzo Allah ce ka taimaka dan uwanka cikin wannan hali. Ayoyin Qur'ani kuma sun ce ka to kaga sai ka taimaka, yana cikin tsanani sai ya roka. Amma ya mayar da roƙo sana'ar sa da dai, ko makaho ko kuturu ba wanda aka halattawa, ballantana mutumin da yake lafiyarsa kalau har kawai ba su didi ba sa da ya zanto dan maula. Duk sa su layi ɗaya da maroki da zai rinka cewa dawa da kai binni ne, da dan maula da zai rinka bin office office irin yan wankin nan yan maula zafin roƙo, da mabarata da ke bakin danja, dukkan su layin su ɗaya, ba wanda yake kan abin da annabi ya yarda da shi. Sai dai wani ya fori laifi. Shi maroƙin illarsa ya yi ƙarya a bashi kuɗi, kuma kai ma ƙarya ma ka bashi kuɗi. Dan duk abin da zai faɗa ma ɗaya ne daga cikin biyu, ko bai faɗi ƙarya ko bai faɗi gaskiya. Idan ya ce maka ya Alhaji wani mai mota 10, kuma ya kaddara mota 10 gare ka, to me ya ƙara maka na labari wanda baka da shi da? Idan kuma ya ce maka ya Alhaji mai kantuna 40, kuma ya zanto kanti ɗaya gare ka, to kuma ƙarya yi, me ne ya ƙarya kuma ka biya shi? Mutumin da ya ƙarya ya kamata ka biya shi? Duk abin da ya faɗa ɗayan biyu ne, ko ya faɗi ƙarya ko ya faɗi mai gaskiya. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne, yau dama kafin ya faɗa ka san haka ne kai, me amfanin faɗan? Idan abin da ya faɗa ƙarya ne kuma ya mutum zai ƙarya kuma ka biya shi, ka ba shi tukuici, madalla ka yi ƙarya ga tukuici, gobe ma ka ƙara kenan. To ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Da haka annabi ce duk wanda zai ce maka dan wani jikan wani, ɗauki ya shi ka watsa masa a fuska. Wannan shine abin da manzo Allah ce uhsu turaba fi wujuhil maddahina, irin masu yabo ɗin nan, dan wani jikan wani bai kaza mai dubun dawaki, ɗauki ya shi ka watsa masa a fuska. Cika hannunka da turbaya ka watsa masa, ka ce manzo Allah ne ya ce. وعن عطاء ابن أبي رباح قال: قال لابن عباس رضي الله عنهما: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ فقلت: بلى. قال: هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: إني أسرع وإني أتكشف، فادعوا الله تعالى لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله ألا أتكشف. فدعا لها. متفق عليه. An karɓo wani hadisi daga Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malamai cikin tabi'ai a Makka, almajirin Abdullahi dan Abbas ne. Yace qala ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas ya faɗa mun, Allah ya kare da a gare shi. Me ya ce da ni? Yace: ala urika imra'atan min ahli aljanna, shin ba zan nuna maka wata mace cikin yan aljanna? Ga ta tana raye a ban kasa amma yar aljanna ce, kana so in nuna maka? Fa qultu bala, nace ƙwarai nuna min ita. Kana sai Ibnu Abbas ce: hadhihi almar'atu sauda, waccan matar da kake gani ga ta can bakar fata, ba ma balarabiya bace ba, bakar fata ce. Waccan matar bakar fata can da kake gani, atatin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa qalat, Ta kawo kuka cewa inni usra, ya annabin Allah, ni ina farfadiya. Shine ma'anan usra, bi ma'ana yalhaquni sara. Asara shine mutum ya faɗi. To farfadiya ɗin nan wani lokaci saboda tangarda cikin ƙwaƙwalwa ba ta ba mutum saƙonni daidai, wani lokaci kuma saboda shigar aljan a jikin ɗan adam. Ba dukkan farfadiya bace ba ya zanto sanadiyyan ta ko sababin ta shine aljan. Wata aljan ce, wata kuma ba aljan bace ba. Tangarda a jikin ɗan adam ko toshewar waɗansu ramuka cikin ƙwaƙwalwa, iska baya shiga, na haifar da ita, ko toshewar wata jijiya mai raba jini, ita ma na iya kawo ta. An gane ko? Dan irin wannan na faruwa sai ka ga zuciya ba ta kaɗawa daidai, kuma duk gaba ɗaya jikin mutum ya zama wani iri, yawo ya rinka fita ba tare da ya sani ba. To ba dukkan farfadiya ba ce ba za mu ce wani na da jinnu bari a je a yi masa ruƙuya. A'a, sai a bincika, a fara tuntuɓar likitoci, a duba, a auna, a gwada, a gani kila abin bai shafi aljan ba. Har sai in an bayyana duk abin da likitanci ya tabbatar, abubuwa su komai yana nan daidai cikin jikinsa, kowace gaba da jijiya tana bayar da saƙonni da aikin da aka ɗora mata. To kuma sai a koma kenan a yi tsammanin kila akwai arad na jin, sai a yi masa tambayoyi a ji ko aljan ya shige shi. Ya kana jin kaza, kana jin kaza, kana muggan mafarki, kana kaza, kana kaza, har a samu damar da za a gane kila akwai aljan tattare da shi. To irin wannan sai a yi masa ruƙuya, a rinka yawan karanta masa alqur'ani har a ci nasara, wato aljan din ya fita da shi. Kuma shi sai ya lazanci ibadoji, musamman zikiri. Shi abin da aljan ke so gafala daga zikirin Ubangiji. Amma matuƙar kana da zikiri, to ka ɗauki babban makami da zaka iya yakan aljani da shi. Zikirin kwanciya barci, zikirin tashi daga barci, zikirin shiga ban ɗaki, zikirin fitowa, shiga masallaci, fita daga masallaci, shiga kasuwa, fita daga kasuwa, dukkan waɗannan zikirai tabbatattu daga manzon Allah, shi ya kamata mutum ya san su, ya kiyaye su, ya haddace su, mace ko namiji, ko wane ne kai, in dai kana lazunta wannan sai ga Allah ya taimake ka, ya sa maka albarka a rayuwarka. Kuma sai wannan ya zanto tsari, aljanu ba za su yi wasa da kai ba. Ta ce da shi inni usra'u, ni nikan faɗi saboda sakamakon farfadiya, wa inni atakashafu, kuma lalle ni nikan yaye jikina har tsiraici na ya bayyana saboda farfadiya ba tare da na sani ba. Fad'u Allah ta'ala li, da haka kai mun addu'a, kai mun addu'a. Kana sai manzon Allah ce in shi iti sabarti walakil janna, in kina so to ba zan yi addu'a ba, yi haƙuri da wannan cuta, aljanna ta tabbata gare ki. Wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afiyaki, in kuma kin nace sana addu'a to in roki Allah ya warkar da ki. Amma magana aljanna kuma wannan in ya ga dama ki shiga, in bai ga dama ba kuma to wannan hanyar dai kan ta wuce kuma. Fa qalat asbiru, sai ta ce a to a ƙyale da farfadiya ta, zan yi haƙuri. Fa qalat, sai ta ce da manzo Allah inni atakashafu, to yayi jikina da nake da tsiraici fa kuma lokacin da na yi farfadiya, fadu wallahi Allah atakashafa, roƙan mun Allah ta'ala ya zanto cewa ba zan rinka yaye jikina ba, duk yadda na yi farfadiya na yi birgima zan na nan jikina ba abin da zai bayyana na tsiraici na. Fa da ala sai manzon Allah ya mata addu'a, shikenan. Kullum za ta yi farfadiya, amma kuma daga lokacin zanen ta ya daina warwarewa jikinta. Kaga wani karamci da Allah ya bata, kuma kaga wata mu'jiza ta annabi, roki Allah, Allah ya karɓa nan take ana gani. To kaga wannan baiwar Allah farfadiya ce take damunta, amma annabi ce in kina so ki yi haƙuri. To sai malamai suka ce banda farfadiya ma kowace irin cuta ta shiga ciki, kamar yadda wadansu hadisan za su zo nan gaba. Ita ta kawo kukan wannan farfadiya ne, kila wani zai kawo kukan zazzaɓi, wani ya kawo kukan ciwon kai, wani ya kawo kukan mura, dukkan dai wata cuta da za ta shafe ka, in kana da ƙarfin hali da imanin da ba za ka kai kuka wajen kowa ba, za ka jure tsakaninka da Ubangiji cewa bari in nemi ladan Ubangiji. In baka je asibiti babu wanda zai kai laifi. Amma in ka san baka da haƙuri zaka faɗa, to gara ka je asibiti tun farko ma, kar ka ɓata lokaci da yawa, ka sha wahala kuma ba lada. Amma in zaka iya jurewa fa sai ka je. Gashi ta zo wurin mai magani, nau'i na magani da bai shine manzon Allah, nau'i na magani ta hanyar yin addu'a. Ta ce yi min addu'a Allah ya warkar da ni. Yace in dai zaki haƙuri ki hakura da cutar ki ba tare da an warke ba, sakamakon ki aljanna. In ko kina son warkewa to sai roƙa miki Allah ki warke, shikenan magana ta kare. Ta ce a to a bar mun, kar a roƙan mai in warke, a ƙyale yanda cuta ta, zan yi haƙuri, asbir, zan yi haƙuri. Ka duba irin wannan. To da haka kenan neman magani mai hukuncin sa kenan cikin musulunci ga wanda cuta ta kama shi? Ja'izi. Wannan shine zance mafi inganci. Neman magani ja'izi ne. Abin da ake nufi da ja'izi, in ka ga dama ka nema, in ka ga dama ka ki nema. To amma dai galibi waɗansu malamai sukan ce a'a, ja'izi kenan ga wanda yake mai juriya, amma wanda ya san dama zai ta raki da kuka, to shi gara ma ya tafi neman maganin su tun farko, kar ma ya tsaya ya ɓata lokaci da yawa. An gane ko?
Amma da mutum zai jure ba zai ji komai ba, ya daga tsakaninsa da Ubangiji shikenan. Imamu Sha'abi, Amir bin Sharahbil al-Sha'abi, ya zo masallaci sai ga wani bawan Allah yana saraki, yana kai wa mutane kukan wata cuta da ta shafe shi. Sai ya kira shi ya ce, bawan Allah zo. Suka fita wajen masallaci. Yace kaga ido na guda biyu, me kake gani? Yace ai ina ganin ga sunan kowanne lafiyar sa kalau. Yace to wannan na gefen nan yau shekara 8 ba na gani da shi, ko ban taɓa faɗa kowa ba sai kai a yau, dan in maka wa'azi ka daina kaiwa mutane kukan cutar ka. Shekara 8 yana gani da ido ɗaya, amma ce ko matarsa bata sani ba. Kamanta za mu yi koyaya, kar mai wai abin da kamar wahala gurguwa da auren nesa ko kamantawa za mu yi koyaya. Fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Dan kamantawa za a yi cikin abin da suka yi, idan muka kasa kashi 100 mu kwatanta kashi 5, 10, 20, muna karawa a hankali a hankali. Rana ɗaya dai ba za ka iya rikidewa ba. Da mujahada ne, fada da zuciya, ja'in ja da zuciya ta ce kaza ka ce kaza, har ka murkushe ta. Da haka ne mutum yake kaiwa martaba ta kamala. Ba wai a daren ɗaya ko rana ɗaya daga kaji wa'azi zaka zama to kamulin mutum ba, ba haka ba ne ba. Ba wai dan kai karatu lokaci guda shikenan zaka zama kamili ba. Sai a hankali a hankali kana koya kanka kamala din, kuma kana alaka da waɗanda suke masu kamala. Kullum idan kana son kamala, karatu sauraron Qur'ani da hadisi shine zai baka kamala. Abu na biyu, duk wanda za ka yi abokantaka da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za su shigaltar da kai ba. Duk wanda za ki yi kawance da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za ku yi abin nan ba. Irin yadda waɗansu suke exchanging din video cassette na funannuka daban-daban na tsiyata ko na fitsara, ke kuma ya zanto kuna exchanging din video cassette na karatun tafsiri, na Qur'ani, na hadisi, na kaza na kaza, dan wannan shi ke raye zuciyar ɗan adam. Wancan duk hayaniyar duniya ce, ƙarya za a shirya dan a ci kuɗinka, a ci kuɗinta, a ci kuɗina. Ba haka ba ne ba, dukkan finannuka ba wasan kwaikwayo ba ne ba. Tsara shi za a yi a saka kuka, a hana ka barci kan abin da yake ƙarya ne. Kai kafin ka saya ka san ƙarya ne, amma abin mamaki yadda kake dariya ko kake kuka shine babban abin mamaki. Kafin ka sayo a matsayinka na mai sayan dukkan wani abin da zaka saya na fim ko na gida ko na waje, ka san ƙarya ne, kitsawa aka yi, wasan kwaikwayo ne. Ma'ana a ba tare da haka sai ka yi dariya, ka yi kuka, ka kasa tashi ka yi sallah. Da haka ba abin da zai rayar da zukata sai alkur'ani mai girma, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙaramin riba bace ba a rayuwarka, a gidanka ya zanto akai kaset na tape recorder na Qur'ani ko na hadisi ko na fiqh ko na wani ilimi na addinin musulunci. A motar ka akwai, a office ɗinka akwai, a ko ina ɗinka akwai. Da ɗan littafin ka na addinin musulunci, kana da ƙaramin library ɗinka cikin gida, kana son ka tarbiyyanci yaranka kan wannan tsarin. Littattafai na addini, na larabci ne, wanda aka rubuta da turanci ne, da Hausa ne, da kowane yare da kake ganin a gidanka ana fahimta, ka kawo su ka jera su. Kun ga wannan idan kuna so ku karanta ga su kaza, ga su kaza, wannan ga amfanin sa, wannan ga amfanin sa. Video kasir ka zo ka jera su, kun ga wannan tafsirin malam wani ne, wannan karatun malam wani ne, wannan hadisin malam wani ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kun gan su nan su ma yana da kyau dai mutum ya dan rinka ji. Da haka zaka lallaci matarka, ka lallaci ƴaƴanka, har ka iya kawo juyin juya hali a cikin gidanka. Ba ka iya da ƙarfi lokaci guda ka ɗauki bulala ka riƙe ka ce yau daga yau sai hadisi. Abba, a sai ka tafi Libya, ka zama irin ɗan terrorist. Saboda haka tafi Libya ko ka tafi Iran, haka za su ce da kai. Haka a hankali za ka bi cikin hikima, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, har ka samu ka shiryar da su. Aikin shiryar da iyali ba ƙarami ba ne ba. Da haka wannan kuma shine abin da zai tabbatar maka rayuwa mai kyau kai da su. Allah shi mana gamdakatar. Fa da alaha, manzon Allah ya mata addu'a, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa ana Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Abdurrahman, shine Abdullah ibn Mas'ud. Allah shi kare ta a gare shi. Ibn Mas'ud yana ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka riga shiga musulunci tun farko farko, tun abin da zafi. Yana ɗaya daga cikin sahabbai masu falala. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce khudhul qur'ana min arba'a, ku karɓi Qur'ani daga wurin mutum huɗu. Wato mahaddata ne, masana ne game da littafin Allah. Na farko Salim Huzaifa, na biyu Abdullah bin Mas'ud, na uku Ubay bin Ka'ab, Na huɗu Mu'adh bin Jabal. Haka annabi ya jera su cikin hadisi su huɗu. Salim maula.